Idan har ɗan Najeriya bai yaba ma gwamnatin APC ba, to gaskiya zan ce ba zai iya gode ma rahaman da Ubangiji Allah ya bashi ba.
Wallahi tallahi ba haka ba ne. Ban ga nasarar da ta samu ba ko ɗaya, in ban da ma jefa 'yan Najeriya cikin kakanika da ukuban talauci da rashin zaman lafiya.
A ranar 29 ga watan Mayun shekara ta 2025 ne shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya cika shekaru 2 kan mulkin Najeriya. Bayan hawarsa karagar mulki, ya fito da waɗansu tsare-tsare waɗanda a cewarsa ya yi haka ne don tada komaɗar tattalin arzikin Najeriya da kuma dawo da ƙasar cikin hayyacinta. Babban abin da ya fi wa 'yan Najeriya zafi da takaici shine cire tallafin man fetur. Ko wasu daga cikin masana sai da suka ce man fetur kusan shine kaɗai abin da ya saurawa talaka har yake iya samun sauƙi a rayuwarsa. Akwai wasu ɗimbin nasarori da ita gwamnati mai ci ta bayyana cewa ta samu a ƙarƙashin mulkin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, waɗanda suka haɗa da farfaɗo da tattalin arziki da biyan bashin da ake bin Najeriya da sake fasalin haraji. Sannan gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta bunƙasa fannin lafiya, ta bunƙasa fannin ilimi, ta tallafa wa matasa, ta gina waɗansu tituna, daga bisani kuma akwai samar da ingantacciyar wutar lantarki a ƙasar nan. Sai dai 'yan adawa da wasu 'yan ƙasa na cewa su ba su gani a ƙas ba, domin sun ce matsalar tsaro ta ƙaru fiye da yadda abin yake a baya. Saboda ko ƙungiyar ta kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta ce cikin mulkin Tinubu an kashe fiye da mutane 10,000 a hare-hare mabambanta a jihohin Benue da Edo da Katsina da Kebbi da Plateau da Sokoto da kuma jihar Zamfara. Sa'annan kuma ga hauhawar farashin kayan masarufi da tsadar rayuwa da suka ƙici suka cinyewa. Amma ba mu yi ta zancen mu kaɗai ba, mun ji ta bakin Adamu Jeje daga jam'iyyar adawa. Na ce wannan gwamnati ta shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta cika shekara 2 bisa karagar mulki. A matsayin ku na 'yan ƙasa, ban san ko me zaka ce ba dangane da salon tafiyar wannan mulkin a gurguje.
To aini Rayyan Musa Lere da ma 'yan Najeriya, abin mamaki, abin kunya da na ga an bijiro da shi a wannan cika shekara 2 na gwamnatin Ahmed Bola Tinubu, har tana zayyana wai wani nasarori da ta samu. Maimakon ma ta zayyana rashin nasarorin da bata samu ba, shine wai take zayyana wasu nasarori wanda in dai ba mutum ya fita kasan waje bane tsawon shekaru 2 na Tinubu ya dawo ba, wannan magana ya san kawai dai an faɗe ta ne, ba a da niyyar da za a fita cikin kakanika. Tun daga har sun zayyana wai nasarori ne aka samu wajen guda takwas, wanda wallahi tallahi ba haka ba ne. Ban ga nasarar da ta samu ba ko ɗaya, in ban da ma jefa 'yan Najeriya cikin kakanika da ukuban talauci da rashin zaman lafiya.
Idan yanzu aka ce ka ba gwamnatin nan maki na ta shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na shekaru 2, me zaka ce game da mulkin?
To ai akwai wani jarabawa nan da kuke yi 'yan boko, sai ka ji an ce mutum ya sai da F9, wato Fatima tara.
Fatima tara.
Sai ƙwarai. To ba Fatima wancan zan ce ba, tara zan ce ba, wannan tara. Ban ga makin da zan bata ba gaskiya. Ko guda ɗaya bata kama hanya ba, bata kuma kama hanya ba. Tunda mai kwanta tausaya ma 'yan Najeriya ne cika a bisa halin da suke ciki, sai a sa tsammanin cewa za ta gyara a cikin wa'adin shekaru 2 da ya rage mata. A ka ji sun zayyana nasarori ne da suka samu. Ai Fatima tara F9 suka samu a wannan gwamnati na suke zuwa yanzu.
Adamu Jeje, wani idan ya ji waɗannan kalamai naka zai iya cewa ko dai dan kana ɗan jam'iyyar adawa sa kake faɗan haka.
Ai ma su da adawan muka ce za mu tsaya mai masu ma da ba haka ba liman. Saboda idan ka duba ne, ina ƙara gaya ma ɗan Najeriya, yanzu ka duba komi an cire tallafin shi, yanzu kiran nan da kai kira ni yanzu a dace naira 6 za a cire, amma yanzu duk saƙon ta cire maka naira 14, naira 15. To kan na ɗaya kenan. Sannan kuɗin data da daga 300 yanzu ya koma naira 1000, man fetur daga 200 da Muhammadu Buhari ya bar shi ya koma naira 1,000 ko 900 da wani abu a gidajen mai, kuɗin haraji shiga da kaya, kuɗin fito da shi, kuɗin zuwa hajji, kuɗin zuwa Jerusalem, ya nunku ne fa. To amma a ce wai ɗan Najeriya da haka ana ƙaƙaro mashi bashi. Yanzu ne lissafi da aka yi fa ana cewa ɗan Najeriya idan yana so Najeriya ta cikin hayyacinta sai ya biya naira 810,000 ko yanzu aka haifi yaro, sannan Najeriya ta fita daga cikin gaganika inda Ahmed Bola Tinubu ya sa Najeriya saboda bashin da ya ciwo. Yanzu ma ga wani rubuta bashi da ya na tiriliyan 17, idan ka haɗa shi ne zai koma tiriliyan 160 da ake bi 'yan Najeriya a ƙarƙashin gwamnatin musulun musulun, wanda da aka in dai musulun musulun din na gaskiya ne tausayi aka sani. To mu dama ba mu yadda ba da cewa wannan gwamnati musulun musulun ne, ba mu yadda ba, mu a layin kawai siyasa aka yi, ga na Allah ya bar mu da su wanda suka zaba da mu da mu zaba ba, ana ta mana gashin balan guliman.
To gashi kuma da yawa gwamnoni, musamman waɗanda suka fito daga jam'iyyar APC, sun amince da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a sake zaɓen sa a shekara ta 2027.
Shi kanshi Ahmed Bola Tinubu da zai tsaya ya saurari ra'ayoyin wanda suka san abin da ake, ya san gwamnonin na kawai suna ɗora shi a keken bera ne. Saboda ba su da farin jini, ba wani gwamna da zai iya kawo jihar ko ɗaya, ba wanda zai kawo mu Tinubu jihar shi, dukkan gwamnonin nan. Haka 'yan majalisun da suke fita wanda muna zargin kuɗi ake ba su suke fita suke canza jam'iyya. Idan ka gwamna ne zaka same shi wala Allah ko ya laifi yana tsoron EFCC sai ka ya koma jam'iyyar wannan mai gwamnati. Amma wai a zo a kara zaɓe, in dai zaɓen za a yi ƙarfe 8:30 na safe, in Allah da an canza wannan gwamnati a Najeriya.
Ita ma Honorable Salma Musa daga ɓangaren jam'iyya mai mulki ta ce shi fa wanda baya son ka ko cikin ruwa ka faɗa sai ya ce ka tada ƙura. Hajiya Salma Musa, gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ta cika shekaru 2 bisa karagar mulki, yayin da ita kanta gwamnati mai ci ta fito ta bayyana waɗansu nasarori da suka samu na tsawon waɗannan shekaru. To sai dai wasu waɗanda ba jam'iyyar ku guda ba suna ganin kawai kamar gwamnati na faɗin haka ne don kada ko kuma irin zargin da 'yan Najeriya ke yi mata su ragu. Ya abu yake ke a matsayarki na 'yan jam'iyyar APC?
Ai idan na ji 'yan adawa suna kushe wannan gwamnatin, abin yana bani dariya, saboda ko makaho ya san ai yana takawa. So duk abubuwan da gwamnati ke yi, kusan zan ce ma an rage ne, ba ma a faɗa iya wanda aka yin ba. Saboda me? Saboda gwamnatin APC a wannan shekara 2, ni dai wannan shekara 2n ya fi shekara 16 na PDP da suka yi. Saboda la'akari da irin ayyuka da mai girma shugaban ƙasa yake yi, wanda dama mun faɗa tun farko. Shi ƙwararre ne wanda dama tun kafin ya zama Mr. President za ka ga ayyukan da ya a Lagos, mun ba da misalai da su sosai. Ga shi kuma bai ba mu kunya ba, tun daga hawansa a shekara 2 ya yi aikin da kusan in ka gani ma za ka yi tunanin a shekaru kusan 8 ya kwashe ko kuma shekaru 16 ya kwashe yana aikin. So su kansu 'yan adawan ai za ka ga a ɓoye, in dai a bayan fage ne, za ka ga suna cewa ai sun dangwali alheri. Kawai dai a fili ne dama ai ba za su fito su wannan ba. To in sun yaba, yaya za a yi tunda suna da son zuciyan cewa jam'iyyar ta dawo a ci gaba da wadaƙa, ta ya za a yi su faɗi alkhairin shi? So mu dama ba mu expecting cewa su faɗi alkhairin shi, domin ba faɗan za su yi ba, amma a bayan fage suna faɗa.
Sun ce sai ku dinga yawan kwatanta irin aikin da shi mai girma shugaban ƙasa ya lokacin na gwamnan jihar Lagos. Suka ce Lagos fa ba Najeriya ba ce.
Lagos ba Najeriya ba ce, amma dai idan ka duba irin abubuwa da Lagos suke da shi da irin ci gaba da kusan ma akwai ƙasashen Afirka da Lagos ɗin ta fi su generate revenue da wasu abubuwa in terms of ci gaba wanda Lagos ta zarce wasu ƙasashe ma. So kuma duk yanda za a yi kwatancen, ai idan ka wani da yawan mutane ma, in ka shiga Lagos ɗin ka ga irin ci gaban da yake da shi, zaka zaton wani ƙasa ka je. So kuma wannan shine aikin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi a Lagos, kuma shine wanda yake yi a Najeriya. Saboda iya shekaran shi biyun nan, in ka duba wani titi malam, kaga irin yadda aka zauna aka fidda haƙƙin titi, aka zuba kayan aiki wanda suka kamata. To ina mai tabbatar maka idan har muka ci gaba da ba ma mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu goyon baya, wani titin in ka hau shi to za ka yi tunanin ko kana Dubai ne ko Saudi Arabia.
Sun ce lokacin da PDP ke mulki kun dame su da cewa ana kashe-kashe tun lokacin tsohon shugaban ƙasa Malam Muhammadu Buhari, aka ga kamar ko kuma kuka yi alkawarin cewa za a kawar da duk matsalar tsaron nan, sai gashi kuma abin sai ƙara ƙaruwa yake. Wanda ko a wannan mulki na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, Amnesty International ta bayyana cewa sama da mutum wajen 10,000 ne suka mutu a ƙarƙashin mulkin nan nasa. To me zaki ce game da wannan aka kalli batun matsalar tsaro da kuke yawan kallon na PDP da na yanzu?
Eh to gaskiya idan har ɗan Najeriya bai yaba ma gwamnatin APC ba, to gaskiya zan ce ba zai iya gode ma rahaman da Ubangiji Allah ya bashi ba. Saboda me? Saboda idan ka kalli matsalar tsaro, da fa bama bamai suke tashi, shiga kasuwa ma tsoro ake ji, saboda kana
An ce yanzu matsalar ta canza salo ne yayi. Yanzu kuma kana gidanka sai a kwankwasa a zo a ɗauke ka.
To kuma in ka duba asalin wannan fitintunan, ai PDP ita ta gadar mana da shi, saboda su a lokacin su ne muka san tarzoma, muka san mutane 'yan ta'adda ma suka fara riƙe makami duk a lokacin PDP ne. So shi bala'i dama idan ya zo, fitan shi solution sauƙi da hankali da hankali yake zuwa. Kuma alhamdulillahi a wannan gwamnati namu mai albarka na Malam Bola Ahmed Tinubu da gwamnan His Excellency Malam Uba Sani, zaka ga an samu ci gaba fiye da yanda ake tunani. Saboda a da ni ina nan Igabi Local Government ne, mun san yanda mutane ba sa iya kwana a gidajensu, wasu ba sa iya zuwa Birnin Gwari. Amma yanzu ƙarfe 2 dare ma ana iya shiga Birnin Gwari cikin kwanciyar hankali da natsuwa kuma a fito lafiya. To wannan ƙoƙari ne wanda ya kamata mu yaba ma mai girma shugaban ƙasa, mu yaba ma gwamna Uba Sani, mu kuma yaba ma gwamnatin APC, domin wannan ci gaba ne kuma wannan alkhairi ne da ya kamata a yaba.
Kuma muna wa mutanenmu albishiri, mutanen al'ummar Najeriya gaba ɗayanmu, cewa bi iznillah, da yardar Ubangiji da addu'o'i, idan aka rukufa aka ci gaba da yi, da kuma ƙwarin gwiwa da za a ci gaba da bamu gwamnatinmu mai albarka, ina mai tabbatar maka da izinin Allah nan da shekara 4 Najeriya za ta samu zaman lafiya da ci gaba wanda ba a taɓa tunani ba.
'Yan ƙasa sun ce ba ku ji ra'ayinsu ba, amma yawanci 'yan jam'iyyar APC musamman na nan arewacin Najeriya da gwamnoni sai kawai aka ce ai an amince da sake tsayawar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu takara a shekara ta 2027. Suka ce wai shin wai ya za ku yi musu haka ne tunda ba ra'ayinsu kuka ji ba kuma su suke fitowa su yi zaɓen nan?
Ba dai ra'ayin 'yan adawa muka ji ba, amma dai ra'ayin al'umma.
'Yan adawa ne suke faɗin haka?
Kwarai da gaske. Saboda ba ra'ayinsu aka ji ba, amma ra'ayin al'ummar Najeriya aka ji. Saboda duk wannan maganganun da ka ji muna faɗa magana ne wanda al'umma talakawa, al'ummar mu masu albarka suke faɗa, suna cewa in dai har haka za a ci gaba cikin wannan nasarori da irin tallafi da tagomashin arziki da gwamnatinmu mai albarka take raba ma jama'a, to sun yarda gwamnatin APC ta ci gaba ta ƙara shekara 8. Duk abin da duk endorsement da kaga gwamnoni sun yi ma shugaban ƙasa, magana ne suka yi amfani da yawun al'umma, saboda sai da suka ji abubuwan da al'umma ke faɗa, yaba wanda suke a kafafen rediyo, yaba wanda suke a teburan masu shayi da gefen masu waina, duka wannan irin comment ɗin ne aka yi amfani da su aka yi endorsing ɗin takarar mai girma Malam Ahmed Tinubu ya ci gaba da gwamnatinsa mai albarka.
A nan sai dai mu ce saura ya rage ga 'yan Najeriya da su kalla tare da yin nazarin abubuwan da suka faru a waɗannan shekaru guda biyu na mulkin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Mun bar ku lafiya.